Mawaƙi Umar M. Sharif zai saki sabon albam ɗinsa na shekara mai zuwa ta 2022. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin namu na labaran nishaɗantarwa. To a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa mawaƙin arewacin ƙasar nan Umar M. Sharif ya yi albishir ga magoya bayansa tare da sauran masoya cewa zai saki sabon kundin waƙoƙinsa mai suna Farin Jini a ranar 7 ga watan Janairu na shekara mai kamawa ta 2022. Mawaƙin Umar M. Sharif ya bayyana hakan ne a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Instagram, wato ta hanyar wallafa hoton kundin waƙoƙin nasa. Shi ma mawaƙi Ahmadi, wanda ya fice bayan ya rera waƙarsa mai suna Kallabi, ya yi albishir cewa nan ba da jimawa ba zai saki bidiyon waƙarsa ta Kallabi. Mawaƙin shi ma dai ya bayyana hakan ne ta shafinsa na Instagram, inda ya buƙaci dubban masoya su tara domin ganin yadda faifan bidiyon nasa zai kaya. To a nan kuma za ku ji cewa jarumin masana'antar Kannywood ɗin nan wanda aka fi sani da Rabi'u Rikadawa ya nesanta kansa da wani shafin Facebook mai ɗauke da sunansa wanda ake amfani da shi wajen damfarar mutane. Jarumin ya bayyana hakan ne ta shafinsa na Instagram ta hanyar wallafa hoton shafin, inda ya ƙara da cewa an samu wani mara tsoron Allah da ya buɗe shafin da sunansa kuma yana damfarar mutane. Daga ƙarshe dai ya gargaɗi jama'a da su kula domin ba shi da alaƙa da wannan shafin. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Kar ku manta dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar liking akan wannan bidiyon. Mun gode.